Assalamu alaikum. Yau kuma gani zan yanka straight skirt, skirt mai tsaga baya. Yanzu ga atamfa nan, ko atamfa guda ko falle biyu, wannan dai falle biyu ne, amma ya danganta. Farko ya danganta da girman mace. Ni wadda zan yi ma bust ɗinta 20 ne, wai hips ɗinta 20 ne. So zan ɗebe 30 kenan. Zan auna 30 gida biyu. Na auna 30 gida biyu. Wannan faɗi haka 30 sau biyu, shi ya bada 60 kenan. Wannan shi ga shi haka. To, sai a ɗan matsa, a mayar da, a juya ƙyallen 30 ɗin kamar daga nan, a mayar da na sama, kamar a ɗebe gidan zip da gidan caka kenan, amma suna haɗe kamar haka. Sai a cire na sama, a mayar da shi 27. Na sama ya koma 27. Shi pieces na gaba kenan ya koma 27. Shi kuma na baya ya koma 32. Sai a yanke. So gashi an gani, an gama ba faɗin su guda ba, wanga shine na gaba. Wannan kuma shine na baya. Idan an kula, shi na saman nan gashi faɗin shi duka 14. Idan aka ya kuma da baya, ya kuma an ka ninka shi sau biyu, ya kuma 28. Shi kuma na baya faɗinsa 16. Idan aka ninka shi sai kuma 32. So yanzu gashi na yanka shi, yanzu kamar za a fara yanka siket mai tsaga baya. Siket ɗin kashi-kashi ne, amma dai an fi yin wannan. To yanzu abin za a yi, za a zo a fitar da faɗin hips. Dama na ce ita wacce zan yi ma ita faɗin hips ɗinta 20 ne. Za a fara auna daga sama, daga nan, daga kunkuru zuwa hips shine inci 9. Sai a sa da rula. Birkice shi. Ana buƙatar a birkice atamfan saboda idan aka yi zane kar zanen ya fito. Yake ni gaskiya ban saba zane ba, shi yasa na yi shi, amma na ga na birkice yanzu. Saboda zanen kai, kar zanen alli ya fito sama atamfan mutane. Yawwa, nace a fitar da daga kunkuru zuwa hips inci 9. Gashi kamar haka kenan, sai a ɗan ɗigo, sai a sa rula, sai a zana. Sai a fitar da daga kunkuru zuwa gwiwa shine inci 18. Shi ma sai a masa layi kamar haka, shi ma sai a zana. To yanzu Sai a fitar da hips, a fitar da hips kamar zurhinsa daga nan sama inda za a fara, kamar daga nan sai a zo a auna inci 2.5 kamar haka. Nan ma a zo a auna inci 2.5, nan tsakiya kenan, a auna inci 2.5 kamar haka, nan inci 2.5 da inci 2.5. Sai a zo a fitar da, a yi haka. Yanzu na fitar da hips kenan. Sai a zo a fitar da abin nan shape na skirt ɗin. Skirt ɗin nata kashi kashi ne, kashi kashi ne. Akwai wanda bai da wannan shape ɗin, akwai wanda kawai straight ne center. So wanga shi idan aka shi gaskiya ya fi shawa, ya fi fitar da, ya fi bin jikin mace, jikin ta da kyau. Yanzu ga shi kamar yadda na zana ɗin, kamar yadda na zana. To sai a zo a yanka. So yanzu gashi na yanka straight skirt. Sai a zo a fitar da tsawon skirt ɗin bayan an yanka haka. Tsawon skirt ɗinta 42. Daga nan sama za a fara aunawa, sai a zo nan. Ga 42 nan, ba za a ƙara ko inci guda ba, sai kawai a lanƙwasa shi kamar haka. Sai a zo nan a yi ƙeta, nan ma a yi mishi ƙeta, nan ma a yi mishi ƙeta. Sai a zo a yanke gidan zip gashi. Sai a zo a fitar da gidan baya. Shi gidan bayan kawai shi ma gaskiya ya kamata ce an zana. Ba da ba zana ba. Shi ma a zo nan wanga layin na baya a ja shi, shi ma wannan a ja shi. So yanzu gashi. Sai a zo ɗaya fitar da gidan baya kamar daga nan misali. Daga nan a sa inci 1 cikin shape, cikin na bayan nan a fitar da inci 1.5, bakin inci 1.5, sai a ja layi kamar haka. Nan ma sama a fitar da inci 1.5 kamar haka. Sai a ɗan ja alli. Gashi. Sai a yanka. Kamar haka kenan. Nan shine tsagan baya, ga ta tsawonta inci 18. Idan aka lanƙwasa yadin haka, aka lanƙwasa, aka ɗebe wanga da za a laka zuwa ciki, ya koma 15, tsawon tsaga 15. Idan za a mishi landing, za a fara landing ne daga ƙasan ga, sai ya koma a yi turning in skirt, turning in landing ɗin kamar haka. Yanzu shikenan an gama yanka straight skirt. Ga shi kenan. Ga shi. Wannan shine na gaba. Yanzu da a masa landing, kawai za a zo a fitar da shape ɗin skirt haka. In Allah ya so ma ƙila wajen haɗa shi zan yi bidiyo wajen haɗa shi, sai a haɗa shi da bidiyo. Yanzu ga shi dai na gama kwata-kwata. Wannan shine pieces na gaba. Wannan shine pieces na baya. Ga shi. Nan hips, nan gidan baya, nan caga. Shikenan. Assalamu alaikum. Sai anjima. Sa.